Masu alfarma, muna cikin wasu darare masu girma wanda yake suna da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda yake kuma suna ɗaya daga cikin irin nafaka nafaka da Allah yake bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi ingantacce, ina cewa inna fi ayyami daharikum, inna li rabbikum bi ayyami daharikum nafaqatum ala fata'arradu laha, cewar a cikin kwanakin ku na zamanin ku, a cikin wannan kwanakin Allah yana da wasu baye-baye da yake, to in irin wannan lokacin sun zo, to ku bijira ku nemi wannan baye-bayen. To wannan kwanakin nan namu na 10 na farko na Zulhajji suna ɗaya daga cikin dararen da suke suna da wannan baye-bayen da Allah yake yin baiwa, Allah ya baiwa ga wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Malamai suke faɗa, suke cewa daman a cikin wannan kwanaki na shekara wajen kwanaki 360, to Allah ya ware wasu kwana 30 da Allah ya musu baiwa, wasu goma goma ne guda uku, wanda ke kwana 30 kenan Allah ya musu baiwa fiye da yadda ya baiwa a shauran kwanaki. Akwai kwana 10 na farkon Muharram daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Akwai kwana 10 na ƙarshen Ramadan daga 21 zuwa 30 ga Ramadan. Akwai kuma kwana 10 na farkon watan Zulhajj, wannan watan da muke ciki, daga 1 ga wata jiya ɗin nan zuwa har ran sallah 10 ga wata. To wa'annan goma goman Allah ya musu baiwa fiye da yadda yawa shauran kwanaki. Kuma daman wa'annan gaba ɗayansu suna cikin ashhurul hurumi, wanda yake dama mun sani ibada a cikin wata mai alfarma ba kamar ibada a cikin wata wanda yake ba mai alfarma ba ne. Muharram wata ne mai alfarma, Ramadan shi alfarmarsa ma ta musamman ce, sannan kuma Zulhajji shi ma wata ne na alfarma. To malamai suka ce wayannan goma goma guda uku, Allah da iko suka ce a duk goma goma nan guda uku, wannan goman ta Zulhajji sun fi wa'ancan ƙarfi. Suka ce me yasa? Suka ce saboda goman farko na Muharram daga 1 zuwa 10 ga wata, duk abin da wannan kwanaki 10 suka samu, sun samu ne dan rana guda ɗaya, ita ce ranar Ashura, ranar Ashura da take ciki. Goman Ramadan na ƙarshen Ramadan, suka ce duk abin da suka samu a cikin wannan goman na ƙarshen Ramadan daga 21 zuwa 30, sun samu ne dan daren Lailatul Qadari. Suka ce amma wannan goman na Zulhajji sun samu falalarsu ne ba dan abu ɗaya ba, dan abubuwa da yawa. Suna da falala saboda da farko Allah ya rantse da su. Allah subhanahu wataala yana faɗa na cewa a cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantse da alfajar da kuma darare guda 10. Shi kansa fajarin, malamai suka ce, shashi da yawa daga malamai suka ce fajarin nan da Allah ya rantse da alfajir, alfajir ɗin ranar babbar sallah da yake to da shi Allah ya rantse. Kaga yana da cikin wannan ranakun. Sannan walayalin ashir da wayannan darare guda 10. Kaga ɗaya kenan. Sannan bayan haka suka ce a gashi akwai manasikul hajji a cikin wannan guda 10. Sannan bayan manasikul hajji suka ce ga ranar Arfa a cikin wannan guda 10, wanda ranar Arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawm Arfa, fiyayyen wunin da rana ta fito wannan ranar ba irin ranar Arfa, ba ranar da tafi ranar Arfa. A wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shi sa wayannan darare suna da alfarma fiye da wayannan shauran wayancan guda goma goma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisin da Muslim ma ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar, Baihaqi ma ya fitar, Tabarani ma ya fitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ani ashr dhul-hajj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani ranaku wanda Allah ya fi so a yi aikin alkhairi a wannan ranakun irin wa'annan dararen guda 10. Sahabbai suka ce walal jihadi fi sabilillah, suka ce ko da jihadi fi sabilillah ya rasulullahi? Manzo Allah ya ce walau jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi fala raja'a bi shay'in min zalika. Manzo Allah ya ce, suka ce a jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah bai kai yin aiki a wayannan kwanakin guda 10 ba? Manzo Allah ya ce har jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, sai dai mutumin da ya fita jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah, ya fita da duk abin da ya mallaka, shi kansa bai dawo ba, duke tasa bata dawo ba. To wannan shine kawai za a fifita wannan aikin nasa fiye da abin da za a yi a wannan goman guda, a wannan kwanaki guda 10. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rahamarsa, malamai suke cewa Allah da rahamarsa ya faɗaɗa a wayannan abubuwan da za a yi. Galibi duk shauran ibadu zaka ga a kowane lokaci akwai abin da Allah ya fi so a yi wannan lokacin. Kamar yanzu misali azumi, manzo Allah an tambaye shi wani lokaci ne Allah ya fi so a yi azumi bayan Ramadan, ya ce a goman Muharram daga 1 zuwa Ashura. Kaga an fi so. Wani lokaci ne aka fi so a yi sallah? Manzo Allah ya ce tsakiyar dare ko kuma sulusul akhir na dare. Kowane abu za a ga akwai lokacin da aka so a yi. To amma shi wannan 10 na Zulhajj, manzo Allah ya ce al'amalu salih, duk aiki na gari, ma'ana duk aiki na gari. Kaga alhamdulillah in Allah kai na filfili ya hore maka, to shikenan yanzu ne lokacin yin nafilfili. Azumi Allah ya hore ma, to yanzu ne lokacin yin azumi.
Sadaka Allah ya hore ma, yanzu ne lokacin ka ta yin ka ƙara fara da sadaka. A sada zumunci Allah ya yi sare maka, to yanzu ne zaka ƙara wato daɗa matsewa ka sada zumunci. Duk wani abu aiki na alkhairi, to Allah ya fi so a yi shi yanzu da wani lokaci. Al'amalu salihu, manzo Allah ya ce duk wani aiki nagari to yanzu aka fi so. Sannan ga falalar kuma aikin, misali in rana ne ga falalar azumin, in dare ne ga falalar tsayawa daren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah ya ce duk azumi ɗaya a cikin wayannan kwanakin guda 10 yayi daidai da azumin shekara guda. Wanda ya azumi rana ɗaya to kamar ya azumin shekara guda. Kaga in ka samu kai azumin guda 9 ka hada da wannan ran sallar nan da ake kame baki, sai an dawo daga idi an yi layya an ciro maka hantar da kai layya kana ita, to kamar kai azumi 10 ne, to kana da azumin shekara 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma duk dare idan aka tsaya masa kamar wanda ya tsaya wa daren Lailatul Qadr. Kaga wannan falala ai ta isa, wannan falala ta isa. Wannan 10 lalle suna da falala da za a yi wato damara, yan uwa, a yi damara, a yi bauta Allah a cikin wayannan darare. Kamar yadda na faɗa, wanda Allah ya hore azumi yayi azumi, wanda Allah ya hore wa nafilfili da dare yayi. Kuma sannan yan uwa, kamar azumi shi daman an san sharaɗinsa dole daga fudo a fijin ne zuwa faɗuwar rana. Amma yanzu kamar raye daren nan da aka faɗa, ba wai sai mutum ya zauna tun dare har alfijir ya kyautar ibada ba. Raka'a biyu in kai ka raye daren, raka'a biyu ka zai zaka kwanta ka gama abin da zaka yi 11, kai allola, kai nafila saboda Allah guda biyu, domin wato gaskata maganar nan ta manzo Allah, domin sadar da umarnin manzo Allah, ka raye daren kamar ka raye daren Lailatul Qadri. Kuma jige kuma ga amsa addu'a a cikin wannan darare. To wannan darare suna da girma ƴan uwa, wannan darare manyan darare ne, ana yin ibada a cikin. Manzo Allah gashi ya faɗa, kuma ga azumin suna da falala. Sai da tuna Hafsatu take cewa azumi guda uku man ga manzo Allah yana barin su ba. Ni na ga manzo Allah yana yin azumi guda uku, tace na ga yana yin goman Zulhajj daga 1 zuwa wannan 10 ga wata ɗin, tace na ga yana yi. Tace na ga yana azumin guda uku a kowane wata, tace kuma ban ga yana barin azumin Ashura ba. Wa'annan azumin guda uku sai da tana Hafsatu tace manzo Allah bata ga yana bari ba. Kaga kowanne yana da falala wanda Allah duk ya hore abin da zai sai yi. Sannan aka tafi kuma yan uwa aka je 9 ga wata, ga ranar Arfa, ga irin girman ranar Arfa da manzo Allah ya faɗa cewar khairu yawmin al'at alaihi shamsu yawm Arfa, biyayyen wunin da rana ta fito gare shi shine ranar Arfa. Ranar Arfa tana da matuƙar girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta kamar yadda manyan malamai suke faɗa, suke cewa manzo Allah ya ce a duk dare Allah yana buɗe ƙofofin amsa addu'a sau uku. Sau uku Allah yake buɗe a duk dare, amma a duk dararen Juma'a, duk daren Juma'a sau bakwai yake buɗe, amma a duk daren Arfa sau 9 Allah yake buɗe ƙofofin amsa addu'a. Saboda girman Arfa, ranar Arfa, daren ma daren amsa addu'a ne. Mutum duk abin da ya roƙa ranar ran daren Arfa, to abin da ba za a juyo da shi ba ne, karɓaɓɓe ne. Sannan ga girman ranar, azumin ranar Arfa kuma yana da falalarsa daban. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zaka ce a azumin ranar Arfa? Manzon Allah ya ce yana gafurta zunubin shekara biyu, yana gafarta zunubin shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Idan mutum ya azumin ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunubin shekarar da ta gabata, sannan zai gafarta masa zunubin shekarar da za ta zo, shekara biyu kenan. Haka manzo Allah ya faɗa. Arfa, azumin Arfa yana da falala gaske ko da gaske, kuma ranar Arfa babbar rana ce. Duk abin da mutum ya roƙi Allah ran Arfa, Allah ya amsa. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk mutumin da ran Arfa yayi alola, Allah ya azurta shi ya samu ya nafila ko raka'a biyu ce, ya karanta suratul Ikhlas, shine qul huwallahu kafa 1000, duk abin da ya roƙi Allah, Allah sai ya bashi. Wanda duk Allah ya sa ya wannan, wanda ba zai iya wannan ba ma akwai addu'o'i da yawa da tasbihai da yawa da ake so a yi. Wannan kwanakin guda 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wancan hadisin cewar ba ranaku da Allah ya fi so a yi masa aikin alheri irin wannan ranaku guda 10. Sai manzo Allah ya ce fa aksiru fihinna min at-tasbihi wat tahlili wat takbiri. Ku yawaita tasbihi, ku yawaita tahmidi, ku yawaita takbiri, shi da subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Shi sa manyan malamai tun daga sabon manzo Allah suka ga kyan a dinga yin salati tasbihi a wannan darara. Ko mutum bai samu yayi wani abu ba, a ce kullun yayi salati tasbihi na, saboda ita ta hada abu da yawa. Gashi sallah ce, daman khairu amalukum as-sala, inji manzo Allah. Sannan kuma ga tasbihi a ciki, daman manzo Allah ya ce kuma a yawaita. Ga kuma a cikin wannan dararen duk abin da mutum ya hada 10 da 10 da 20, kaga mutum yayi tasbihin, yayi nafilfilin, kuma yayi ran Arfa, kuma ga irin falalar da take Arfa, mutum kuma ya samu ya raya daren Arfa. Kuma raya daren nan kamar da na faɗa, ba sai an matsa an yi abu da yawa ba, abin aka yi shi ya siri wanda yake za a sami ikhlasi a cikinsa da fuskantar Allah, Allah zai karɓi wannan abu. Kuma sannan wannan abin ka raye daren kenan. Sana'a tashi a wayi gari, ko da mutum bai samu yayi azumi a wannan dararen ba, wanda in azumi na bashi wahala, to amma dai ya daure ya samu yayi ran Arfa.
Domin Arfa babbar rana ce, ga manzala ya faɗi falal azumin Arfa. Sannan daga Arfa ɗin nan kaga kuma sai daren sallah, wanda daren sallah shi kuma dare ne shi ma babba, daren amsa addu'a ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi ingantacce, shi ma wanda Tabarani ya fitar da shi, yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce dare huɗu Allah baya juyo da addu'a. Dare huɗu duk addu'ar da kai Allah ya amsa, da daren nisfu Sha'ban, da daren Ashura, da daren ƙaramin sallah, da daren babban sallah. Wayannan darare guda huɗu duk abin da mutum ya roƙa to Allah ya amsa masa. Kaga daren babban sallah, daren sallah ma dare ne na amsa addu'a. Sannan a wayi gari gashi kuma babbar sallah ce wanda yake shine ranar babbar sallah. Abin da yasa ake ce mata babbar sallah saboda ranar ana yin ibada da yanka, ana yin yanke yanke, wanda yake ranar sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa a ran sallah duk abin da mutum zai yi na neman kusanci da Allah na ibada ba zai yi abin da yafi yanka ba. Ma'ana duk abin da zaka yi na ibada ko na wani abu na alkhairi, to duk abin da za ka yi, ka yi gabatar da yanka ya fi wannan abin da za ka yi. Duk abin da za ka yi bai kai yanka da za ka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake faɗa, yake gaya sai da tana faɗi mata Zahara, ya ce ya faɗi ma ki jibinci yanka abin yankan ki da kanki, idan ba za ki iya ba to ki zo ki tsaya lokacin da za a yanka abin yankan ki gani, domin ana yanka abin yankan nan manzo Allah ke gaya mata in naka ne ka yanka, in kuma a yanka ka bayar ai maka, ana yanka jinin farko da zai fara diga, mutum yana diga da wannan jinin nan Allah zai maka gafara duk zunuban da ya tun daga ran da uwarsa ta haife shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ne ya yanka abin yankansa, yana yankawa jinin nan ya sauka, ya ajiye wukar nan, ya je ya nafila raka'a biyu, ya daga hannunsa, duk abin da ya roki Allah, Allah sai ya bashi. A gaba abin da za a yi a wannan rana da ya wuce wannan yankan. Sannan ga abubuwa ana zuwa ana fita sallar idi, wanda yake sallar idi ita ma tana da irin adabunta da ake yi, wanda yake karamar sallah ta bambanta da babbar sallah. Akwai irin abubuwan da ake a karamar sallah, wannan ina jin mun yi wannan bayanin a baya. Yanzu tunda babbar sallah ce take gaban mu, ita babbar sallah abin da ake so, ita karamar sallah ana so mutum idan zai fita karamar sallah ya fara karyawa kafin ya fita, ya fara cin wani abu kafin ya fita ya tafi karamar sallah. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita dama an yi azumi ne an gama, za a fita kuma ayi munna an gama wannan ibada da Allah ya dora ta kwana 30 ko kwana 29. To mutum kafin ya fita ya karya, kuma ana so mutum zai karya ɗin nan ya karya da dabino in akwai, in babu duk abin da ya samu ya karya kafin ya fita. Ita kuma sabanin sallah babba, ita kuma sallah babba ana so mutum ya kame. In mutum ya wayi gari sallah babba to kame kai ya ci komai ya fita ya tafi idi ɗin nan. A wajen fitan nan ma ana so mutum zai fita ya tafi idi, hanyar da ya bi ya tafi idi to kai ya dawo ta wannan hanyar. Wannan haka yake sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da ya tafi idi ba ta yake dawo. Malamai suka ce hikimar haka saboda a ranar alkiyama duk wajen da mutum ya taka lokacin da ya fita idi nan yana kabarbarin nan, to wajen nan zai mai shaida. To idan ya tafi a wannan hanyar wajen nan ya mai shaida a gaban Allah, to in ya dawo ma can wajen ya mai shaida, a samu wanda suka yi mai shaida a gaban Allah da yawa. Wannan girmamawa ne ga dan adam, girmamawa ne ga dan adam. Sannan wasu kuma suka ce eh yana daga hikimar kuma dama ana so mutum zai fita idi ya fita yana yin sadaka. To in kai sadaka wannan miskinan da suke nan sun samu sadakarka, to wa'ancan ma su samu in ka dawo, da ba ko Allah ya hore abin da zai sadaka ba. Sun faɗa abubuwa da yawa. Annan yana daga sunna fita idi a fita ta wannan hanyar a dawo ta wannan hanyar. Kamar yadda na faɗa kuma kar a karya, kar a ci wani abu in za a fita babbar sallah. In aka je aka yi idi to kuma aka dawo mutum ya yi haƙuri da kai ya ci abin da zai cin nan ya bari, in dai har yana nufin layya. In aka yi layyan nan tasa aka gama aka yanka abin layyan nan aka ciro hanta a gasa masa hantan nan ya fara karyawa da ita, domin haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai shashi da malamai da yawa suna faɗa shi ma wajen wannan, in mutum aka zo aka yanka abin yankan nan nasa na layya aka ciro hantan nan aka gasa masa ya karya da ita, to a wannan lokacin kuma lokacin amsa addu'a ne. Lokacin amsa addu'a ne, mutum da yayi wannan ya ɗaga hannu ya roki Allah duk abin da yake so Allah zai bashi, saboda yayi koyi da manzo Allah. Anan za mu gane komai yana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da bawa ya dan fare ya bi annabi, to lokacin Allah kuma yake fuskantar sa. Kaga a wannan lokacin Allah zai fuskance shi kuma a amsa masa addu'arsa. Annan kuma shikenan a yanka kuma naman layya kamar yadda manzo Allah ya faɗa, mun karanta wannan a babin a cikin Bulugul Maram, kuma ana faɗa irin wannan munasabar ta zo. Shi naman layya ana so mutum ya yi abu uku da shi: ya ci, ya yi sadaka, ya kyautar da wani, kuma ya ci, ya yi sadaka, ya ba da kyauta. Ko kuma a ce abu huɗu: ya ci, ya yi sadaka, ya ba da kyauta, ya ajiye wani kuma a ya ajiyewa. Abin da sa wannan hadisin ya zo saboda da a farkon musulunci manzala ya hana ajiye abin layya. Malamai suka ce hikimar wannan, manzala a wannan shekarar da ya ce kan wanda naman layyarsa ya kai kwana uku, saboda a wannan shekarar manzala ya duba ya ga wanda suka layya yan kaɗan ne a musulmai.
Saboda babu abin. To hikima ce ta manzo Allah cewa dan a yawaita kyauta, a yawaita sadaka, wanda ma bai samu yayi layya ba, ya samu ya ci naman da aka yi layya. Sai manzo Allah ce to wanda duk yayi layya, naman layyansa kai ya wuce kwana 3 ya aje shi, kai ya aje shi ya wuce kwana 3. Kaga dole ya fito da yawa ya bayar. In ya ci wanda zai ci ai kuma dole ya bayar. To daga nan baya kuma manzo Allah ya ce to ku ci ku bayar kuma ku ajiye. Mutum ya iya ajiyewa ya ajiye, domin naman layya, mu gane fa ƴan uwa, naman layya daban yake da duk wani nama. Shi cin sama ibada ne. Kana ci, naman da kake ci yana nema ma gafara wajen Ubangiji. Ga daɗin sa ma daban yake. Wannan kowa ya sani wanda yake layya. In aka ɗauko ragon da aka yi layya aka soya ko Shehu Junaidu, za ka ji daɗin sa daban yake da wanda ba layya aka yi ba. Sai ka ji na ba na layya ba ne, ko mun gyara da za a yi mara wallahi bai kai na layya daɗi ba. Daɗin sa daban ne, kuma gashi cin sa ibada ne. Cin sa ibada ne. Ko da mutum yana ganin ya ci naman layya, an tambayi wani malami, wanne ne daga cikin Safiyanin nan, ko Safiyanin Sauri ko Safiyanin bin Uyayna, ta wani ya zo ce da shi, ya Imamu, gashi an ce cin naman layya ibada da ce ƙwarai kuwa. Yace to ni da ci naman layya ya batan ciki, ina ta gudawa kwana 3. Yace zunubin cikin ka ne yawa ake fitan ba da shi. Eh to shine shi ma nan ibada ce. Yace cikin ka ne ya ci abubuwa da yawa, shi kuma ya zo ne ba ma gafara, to dole ya fitar da abin da yake ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kuma amsawa, Allah kuma ya sa mu dace da wannan ranakun nan na alkhairi, Allah ya amsa mana abubuwan da aka roƙa a ciki alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kuma akwai tambaya ko yan wasu? Na'am. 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 Ba haka na so ka ce ba. In ka ce ya halatta ya siyar, ya halatta ma ya fita daga gidansa da yake ciki ya siyar ya layya. An bare waya kuma dan ta 600 ba ya halatta ga ya wannan daidai ne ya sai da wayarsa yawa daidai ne. Saboda alkhairin da yake cikin yanka. Kwarai da gaske. A ce yana da wayar miliyan 1 ko 600,000 kamar yadda ka faɗa, ba shi da komai ko abin da zai laye, ya fansar da wayar. A ba shi ko 500,000 ne, ya cire 200 ya si rago ya layya, ya si ta 100 ya sa a jiyunsa, ya ga mai Allah zai markan barin yanzu. Ai ƙwarai kuwa. Wannan ya yi dai. Na'am, Shehu Junaidu. Na'am.
Wanda yake da iko ya layya.
Eh.
Abin da aka so ya ci wannan hantar.
Na'am.
Kuma in yi addu'a Allah Wanda bai da ikon ya layya fa.
Allah zai amsa, na'am. Na'am.
Ya zai me zai ci kuma ya zai yi sami?
Eh, a wanda bai yi layya ba ko ba shi da ikon ya layya, to in aka sauko ya bari dai ya kame bakin nasa a sauko daga idi da an zo shi kenan ya samu dabino. Domin shine sunna dabino, manzo Allah yana fara cin abin da daga dabino, ya ci dabino, in babu ya sha ruwa, kaga dai ya sadar da wannan azumi. Sai wata matsala guda ɗaya uwa na sha'afa da na so magana a kanta, wanda yake gaskiya tana ta kewayawa, wani ɗan uwa ma ya min tambaya ɗazun nan, nake cewa ya haƙuri Allah da muka zo makaranta za mu yi magana, wanda yake yanzu ma ana ta faɗaɗawa cewar duk mutumin da yake nufin ya layya ga Zulhajji ya shigo, to kai ya aski, kai ya yanke farce. Wasu sun matsa akan wannan ma, suna ganin lallai, don wasu har suna ma kutsa suna ganin cewar mutumin da duk zai layya Zulhajji ya kama kuma ya yanke farce ko kuma ya aski kamar layyarsa ma bata yi ba, wa iyazu billahi. Wannan magana ba haka take ba. Abin yadda yake ƴan uwa, hadisai ne guda biyu. Hadisai guda biyu. Sai da tuna Ummu Salama ita ta fitar da hadisi wanda Muslim ne ya fitar da hadisin, take cewa ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wanda duk yake nufin layya to idan Zulhajji ya kama kar ya yanke farcensa, kai ya ɗauke gashinsa. Sai da tuna Ummu Salama. Sai ga wani hadisi kuma sai da tuna Aisha Ummul Mu'minin, ita kuma tace ni nake tufka igiyar da manzo Allah yake ɗaura dabbobin da yake aika da su maka aiman layya a can da kuma layyarsa da yake a nan. Zulhajji ya shigo, manzo Allah bai fasa yanke farce ba, bai fasa aske gashinsa ba. Wannan Muslim ne ya ruwaito hadisin wannan. To ya za a yi a waffaka wa'annan hadisan? Da farko hadisai suka zo guda biyu, ana duba a ga wanne ne ingantacce, wanne ne ba ingantacce ba. Za a ɗau ingantacce a ɗora akan wanda, za a ɗau ingantacce a ɗora akan wanda ba ingantacce ba. To sai duk suka zo ingantattu. To wanne za a ɗauka a sa akan wanne? Za a ɗauki wanda ya fi inganci a ɗora akan wanda bai fi inganci ba. Sai suka zo dukkan ingancinsu ɗaya. To sai a duba a ga hukunci, za a ɗauki nasihi a ɗora akan mansuhi. So sai duk ba a gane wannan ba, to a yi aiki da su gaba ɗaya. To su a wannan hadisan guda biyu a tun a tsakiya za mu iya rabewa, domin hadisai da guda biyu ingantattu, to amma ɗaya ya fi ɗaya inganci.
Wannan na Ummu Salama Muslim ne ya fitar da shi. Wannan na Sayyidatina Aisha muttafaqun alaihi ne. Buhari da Muslim ne suka rawaito. Daman daraja hadisai kuwa hawa bakwai ne. Hadisin da suka fi duk inganci a duniya, malaman hadisi sun yi ijma'i akan wannan, hawa bakwai ne. Wanda aka yi ittifaqi Buhari da Muslim suka ruwaito ya fi kowanne inganci. Sannan wanda Buhari ya ruwaito shi kadai, sannan wanda Muslim ya ruwaito shi kadai, sannan wanda aka ruwaito da irin tsarin su ko da ba su ruwaito shi ba, sannan wanda aka ruwaito da tsarin Buhari, sannan wanda aka ruwaito da tsarin Muslim, sannan wanda ashabu sunan suka ruwaito, shine guda bakwai. To wannan na Sayyidatina Aisha muttafaqun alaihi ne. Kaga tun a nan ma zaka ɗauke shi ka ɗora akan na Sayyidatina Ummu Salama. Saboda haka za a bar na Sayyidatina Ummu Salama ai amfani da Sayyidatina Aisha in a wannan ne ma. To in ma ka ɗora kama kaddara cewa duk ingancin su ɗaya ne. Idan hadisi ya zo wanda suka ruwaito hadisin duk ingantattu ne ko kuma duk suka ne, dukkan su kowanne amintacce ne, za a karɓi hadisin sa. To amma sai ya zamana wannan hadisin an yi man mutaba'a, akwai wanda sahabbai da suka san wannan hadisin da yawa, wannan kuma ba a sani ba. Wannan ya zama shazi, wannan kuma shi kuma ya zama shine wanda aka sani. To na sai da Aisha, sahabbai da yawa suka ce ba su taba ganin manzon Allah Zulhajji ya zo wai ya daina yanke farce, ya daina aske gashi ba. Kaga Ummu Salama ita kadai ta kadai ta da wannan hadisin. Sai da tana Aisha ko ba ita kadai bace tare da sahabbai. Ta nan ma zaka rinjayar da hadisin sai da tana abin da yasa na ɗauko abin daga tushe yan uwa dan a gane ilimin abin, ba kawai mu faɗi mu me muke kai ba. Muna da abin da muke kai, muna da abin da muke kai, shi ma zan zo kan wannan, dan muna da shugabanmu wanda duk yake gani yana da shugabansa yake bin shugaban, bi shugabansa ba mu hana shi ba, amma mu ma muna da wanda muke bi. To in ka ɗauko abin daga tushe, daga ilimi, to kaga wannan a nan Sayyidatina Aisha sahabbai sun yi mutaba'ar maganarta, sun san wannan. Sayyidatina Ummu Salama ba a san maganarta ba, ita kadai ce take banta da wannan. Malamai wasu da suka tumbatsa ma irin su Bin Hajar suka shiga hadisan, sai suka ce Sayyidatina Ummu Salama ta samu wahami ne, ma'ana ta samu mantuwa ne ko bata ji abin da Annabi ya faɗa ba. Wannan ko me yiwuwa ne, saboda mutum ce dan adam ce, Ummul Mu'minin ce, an samu wahami ma daga wanda ya fita. Wata ran Sayyidatina Aisha tana nan, aka zo aka ce mata Sayyidina Umaru ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je umra a Rajab kaza kaza, ta ce Allah ya ji kan dan Khaddabu, amma wallahi Annabi bai taɓa umra a Rajab ba. Ta ce wahami ya samu. To sai na Umaru ma ya samu wahami, wani ma zai iya samu abin da ake cewa wahami, bai ji abin da Annabi ya ce ba ko ya manta abin da Annabi ya ce. Wannan duk yana afko a sahabbai. Gashi na kayan sai na Umaru, sai na Abu Huraira wanda shi ya fi kowa ruwaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya taɓa samun wahabi. Domin da sai na Abu Huraira yana faɗan cewar wanda yake azumi ya wayi gari alfijir ya keto yana da janaba, to wannan azumin na wannan rana ba zai irga da shi ba, in kuma Ramadan ne sai ya rama. Amma daga baya aka gaya ga Sayyidatina Aisha ta rawaito hadisi, Sayyidatina Ummu Salama ta rawaito hadisi, wannan sahabin ya rawaito hadisi, manzo Allah da kansa yana waye gari bai yi wanka ba kuma yana azumi. Suka ce sai na Abu Huraira ka samu wahami ne, dole aka bar magana sai na Abu Huraira. To a nan ma za a bar magana Sayyidatina Ummu Salama, ba wai dan bata isa a ɗau magana ta ba, a'a, saboda akwai wata magana ce da ta fita ta kuma ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Haka a daina ruɗa bayan Allah ana nuna kuma sannan babban haɗa'i mutum yoyi dan saboda yana so ya kare wani abu da yake kai ko wani abu da ya ga wasu mutanen suna kai, ya dinga cewa wanda ma yake nufin layya ya yanke farce ko ya aski to ba layyarsa ba ta yi ba. To wannan fa ya yi karo fa da addini ba. Dan Allah bai ce haka ba, Annabi bai ce haka ba. Ya halatta haram ko yana nema ya haramta halal. To wanda ko ya halatta haram ko ya haramta halal, to wannan kuma an san matsayinsa. Wannan babban hadari kenan. To shi sa sai aka ɗauko mujtahidan nan kuma, to muka ɗauko kuma mu yo ƙasa. Me mujtahidai suka ce, ko kuma wanda suke kawo wannan ra'ayin me suke so su kare? Suna so su ɗora mutane ne akan wai dole sai an bi mazhabar Imam Ahmad. Imam Ahmad da aka zo wayannan hadisan guda biyu duk da Sayyidatina Aisha da Sayyidina Ummu Salama, shi sai rinjayar da ya ɗauki hadisin Sayyidatina Ummu Salama. A mazhabar Imam Malik, a mazhabar Imam Ahmad, shi haramun ne ma, haramun din ne in za ka yi layya ka yanke farcenka ko ka aske gashinka. Haramun ne, yace bai cewa in ka yi layya ka bata ba, a haramun ne. Haramun ne a wurinsa, wajibi ne ka bar farcenka ko ka bar abin nan ɗinka. Ya rinjaye da wannan. Sai da na kuma Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i, Imam Malik da Imam Shafi'i suka ce san ba ma karhanci bare a ce haramci. Halak ne in za ka yi layyarka ka yanke farcenka ko ka aske gashinka, wannan halak ne saboda Annabi ya yi. Abu Huraira an sayyidina Abu Hanifa na shi ce a tunda dai ga wancan hadisin na Ummu Salama, to shi sai ce makaruhi ne. Duk jahilcin jahili ko ya san kai karhanci bai bata maka ibada ba.
Kawai dai ba a so ka yi ne. To kuma imami ɗaya ne ya tafi akan cewa makaruhi ne, amma imamun mu to saboda haka muna da shugaban mu da muke bi, Imam Malik. Ba za mu ajiye shi mu ɗau maza ba Imam Ahmad, a mu Imam Malik muke bi. Kuma gashi ya ce halak ne za a yi. To dole sai an ɗauko al'umma wai an dawo sun bi maza ba Imam Ahmad. Ba zai yiwu ba wannan ƴan uwa. Abin da ake kai a kai ana da hujja, hujjan ma ta fi abin da wani ke kai. Kuma da kamar da za a san da kuma wannan ta yi karo da wani abu da suke faɗa na cewar ai yanzu ilimi ya bayyana, yanzu jahilci ya bayyana. Eh, ko wannan annabi ne ya faɗa. Manzala ya ce kiyama za ta to, kiyama tana dosowa, ilimi yana karanta. Ba ilimi ne yanzu ya yawa ba, a ce idan littafi ya yawa na yadda, amma ba ilimi ba, ilimi ya karanta. Manzala ya ce ilimi zai karanta, jahilci zai bayyana. Shi kansa mutum ya tsaya yana jajircewa akan wannan, ai ka san kungurmin jahili. Ya mutumin da ga wa'annan manya-manyan shugabanni kun zuma malamai sun tafi akan abu, ka zo kana kore shi, kana damejinsa gaba ɗaya, kana cewa wanda bai ba ma ba shi da layya. Wannan jahilci ne mai ba ƙarami ba kuwa. Eh, wannan jahilci ne ba da gaske. Kuma abin da manzala ya yi, mutum zai gamu da haɗari fa. Garin wai lallai sai an zo an ba abin da yake so, ko an ba abin da shugabannin suke so. Mun yadda ka bi shugaban ka, mu ce ka mu ba kuma mu rainawa kuma Imam Ahmad. A to amma muna da shugaban nan kuma sun fi Imam Ahmad. Alhamdulillah sun fi Imam Ahmad. Ba wanda a duniyar musulunci malami ya ɗauko Imam Ahmad ya ce ya fi Imam Shafi ma bare Imam Malik. Ba tare da mun raina Imam Ahmad ba, jagora ne, shugaba ne sosai kuwa, Imamu ne kuma wanda za a yi koyi da shi. To amma akwai kowa da limaminsa da yake bi. Muna da limamu Imam Malik, shi za mu bi kuma akan wannan matsalar. Kuma wannan ita ce gaskiya. Kun zumun malamai sun tafi, saboda haka za ka yi layyaka, ka yanke farcen ka, kai askin ka lafiya lau, layyaka ta yi. Wallahu alam. Alhamdulillah. Amin amin. Na'am na'am. Na'am. Eh, guda uku. Haka yake. Sai da tana Hafsatu ta ce azumi uku ban ga manzalla yana barin su ba, ma'ana yana yin azumin Ashura, yana yin azumi guda uku a kowane wata, kuma yana azumin 10 nan na Zulhajji.
A kamar bayanin azumin an ce annabi tasu'a irin sa'ina ce in ya kai
Wata shekara zai yi Ashura. Eh haka yake. Ai na faɗi wannan kisa ma ya za yi?
Ya za a bambance wannan bayani?
A ita ma ta yi yana yin Ashura, bata ce da tasu'a ba. Ta ce ban ga yana barin azumi uku ba, Ashura da kuma azumi guda uku a kowane wata da kuma 10 Zulhaji, bai hada ba zancen taso a wannan. Sai dan tambaye kuma taso ake ya aka same shi, to wannan sai in yi wannan bayanin. Amma a wannan magana ta babu wancan, ba zancen taso a ciki. Ashura ta ce kuma da annabi bai bar Ashura ba tun da ya zo Madina. Tun da ya zo Madina, manzala ya hijira zo Madina, ya tare da Yahuda suna Ashura, ya tambaya me yasa suke yin azumin wannan rana? Suka ce suna yi ne domin godewa ga Allah. A irin wannan rana Allah ya tserar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna, ya ce nahnu ahqqu bi Musa minkum. Manzala ya ce kowa ya Ashura, yake yin Ashura. Da Ashura ma wajibi ne. Da aka saukar da Ramadan, manzala ya ce to ga wata ɗaya gaba ɗaya Allah ya saukar da farilla, Ashura ya zama nafila, wanda yake so yayi, wanda yake kuma ba zai bai bashi ba komai, illa iyaka wanda duk Allah zai gafarta masa zunubin shekara guda. To tasu'a a shekara ta 10 daga hijira, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito ran Ashura, sai ya ga Madina ta rincaɓe da magariba, ana ta kamar walima kowa da musulmai da Yahuda. Sai ce ya na ga muna ta biki tare? Yahuda suka ce ya Rasulullah, ai yau Ashura, saboda azumi da ake da Ashura su ma da suna yi muna tare. Sai ce to insha Allah za mu saba musu, idan na kai baɗi to zan yi tasu'a ne Ashura, dan mu saba musu, mu muna yin guda biyu, su suna yin guda ɗaya. To manzo Allah bai kai baɗin ba kuma shekara 11 yayi wafati, sahabbai suka ɗauka suke yin tasu'a da Ashura. Mai kajin da aka samu lafiya. Amin amin. Allah na'am na'am. Eh, na sha faɗan tukwana. Salatu tafi an so ya fi so nawa? Warai kuwa. Hawa suna cewa ma wajen me wasu ma suke tambaya ba sa riƙewa. Ya kamata a ce ka haddace yanzu kai za ka gaya wani ma. Warai kuwa ina ya faɗe ta ya fi ni ban san so nawa aka faɗi salatu tasbih a nan ba. Eh, ba kai ka a ce na yi ruwa. Salatu tasbih raka'a huɗu ake yi, raka'a kowace raka'a bayan Fatiha ayi Fatiha, ayi sura, ayi tasbih subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar 15, ayi ruku'u 10, in aka dago 10, ayi sujada 10, in aka dago 10, a koma sujada ayi 10, a dago ayi 10, a tashi a tabaraka ta biyu. Haka haka har ka ina salatu ba a duk surar da kai malamai dai sun ijtihadi, wasu suna ganin akwai surori da ake, amma duk surar da kai da ita yayi. Manzo Allah da ya ga Abbas bai ce ga surar da zaka yi da ita ba, ya ce kawai kai Fatiha da sura.
Malamai ne suke ganin dacewar a sa yusabbihu yusabbihu nan da sabbaha sabbaha guda huɗu, suratul safi da suratul mujadala da suratul juma'a. Wannan duk ijtihadi ne na malamai, yana da kyau, amma manzo Allah bai faɗi ya ce ga surar da za a yi da su ba. Na'am.
Malam, game da tambayar da ya yi akan waya, kamar wanda wayarsa ta kai kamar kimanin kuɗin rago 100,000 ko sama da haka.
Na'am. Na'am. Eh.
Idan yana da ita ya ga cewar shi ba zai iya sai da ita ya yi, yana da laifi?
Yayi layyab ba. A ai ba ce wanda bai layyab illa iyaka babban laifin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da wadatar ya yanka bai yanka ba, to kai ya zo wajen sallan. To sai mutum ya auna ya ga wannan faɗa ta annabi laifi ne in ya ga yayi ko a shi imaninsa ya kai ya yaka ko bai kai ba, wannan kuma ya rage almar'u faqihu nafsi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. In a gida za a yi mutum me? Eh, wai ko kuma shi ma yana da wadatar? A gida za a yi mara. Eh to, wancan aka yi maɗin yayi, amma kuma yayi din shi ma ya kyau. Amma ba in za a yi maɗin a gida din, ai kaga an ɗauke masa wancan laifin da annabi ke cewa bai din ba, amma wancan da ya ce wanda yake da wadata ya ne ya ki yayi. To kaga shi wancan bai yi ba ne gaba ɗaya, shi na annabi ce kai zo wajen sallar mu. Amma shi tunda za a yi mara a gida din, amma dai da zai kyauta sai ya sai ragon ya hutar da na gida din, ya ce shi kuma a yi wani.
Wasu gani suke wai ko da suna da halin in ba su da aure.
Eh, in ba su da aure ba sai sun yi ba. A layya ana yi, har yaro da aka haifa yau ma za a iya masa layya. Ƙwarai kuwa, ai ibada ce mai ƙarfi, kuma a ranar kuma ba ibadar da Allah ya fi so irin zub da jini. Alhamdulillah. Na'am.
Yanzu kamar wanda ba shi da ikon yanka, yana iya yanka ɗan taure
Na'am. A madadin ragon? Eh, innamal a'malu binniyati, sai Allah ya iya bashi ladan yankan, ya yanka dan tauran. Ya fi dai a ce bai ba. Ustaz. Allah ya riko da hannayenmu. Allah ya ba mu abin da ake samu a irin wannan darare. Allah kuma ya amsa addu'o'inmu. Allah ya mana maganin abubuwan da suke damun mu. Alfarin manzo Allah sallallahu alaihi kuma karatu insha Allah a murbi a rana ita Arfa. Sai bayan sallah kuma karatu insha Allah. Allah ya kai mu. Na'am.
Sai bai mana sallama.
Ai ba kuma ai za mu nan daban kuma ai. Allah ya tabbatar da alheri. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.